Na yi bidiyo akan abin da ya faru har kusan kashi biyu zan ce. Na yi ranan wancan karan, na yi jiya. So ban sani ba ko irin yanayin yadda nake bada haƙurin ko bai gamsar da su ba, Allah masani. A zahirin gaskiya, a cikin maganar wani bawan Allah da na ji kwanaki, ko in ce shekaran jiya wacce, shi ma yana magana yana cewa a cikinsu su ma suna da wawaye, suna da wa'yanda an ce ma su kashe mutum za su iya kashe mutum. To ni dai Allah ya sani, kamar yadda mutane suka bani laifi, suka nuna min na yi kuskure kuma na gane kuskure na, sannan na fito kashi na farko na ba da haƙuri, na ƙara fitowa kashi na biyu na ba da haƙuri. To ban sani ba, a'a, haƙurin da nake bayarwa bai gamsar da mutane ba har ake nema a yi min barazana da rayuwa ta, Allah masani. So jiya ina kwance a gida aka zo aka yi ta bubbugawa ana cewa na buɗe na isa, kaza kaza kaza. So Allah dai ya sa ban yi magana ba, ban nuna da mutane a ciki ba, na shiru. So suka gaji da buge-bugen su cikin dare suka tafi. So Allah ya gani, ni dai na san na ba da haƙuri. Na ba da haƙuri kashi na farko, na ƙara bayarwa kashi na biyu. So ban sani ba ko waccan maganan da ake cewa za a turo min wawaye daga cikinsu, wanda in ma menene suka ce su yi za su yi. Na san kowa ya fuskanci wa'azin da aka yi, kuma kowa ya ji maganan da wannan bawan Allah ya yi. Wa'azi ne ko magana ce zan ce ne ya fuskanci maganan da yi. So ni dai ina ƙara gaya wa al'ummar musulmi, duk abin da ya same ni ga sakamako can, domin dama an faɗa. Sun ce suna da wawaye, suna da wanda za su iya ɗaukan mataki akan duk wanda ya ƙara magana. So ban sani ba wawayen ne aka tsakuro daga ciki su zo su ɗau mataki, Allah masani, ba zan yanke hukunci ba tunda ban san daga ina suke ba. An dai ta bubbugawa ana magana ana waye, ni dai ban yi magana a cikin gida ba. So a halin yanzu ma bana gidan da nake, na fita. So ina sanarwa duniya da cewa ga abin da yake faruwa, ga kuma halin da nake ciki. Yauwa, haka mutane su sa ido. Allah ya sani, ni dai na riga na yi magana kuma sannan na zo na ba da haƙuri. To ban san me kuma ake so na yi ba, ko ba gaskiya ba, ban sani ba ko wannan haƙurin bai gamsar ba, kamar yadda aka ce za a ɗau mataki ko sai dole an ɗau matakin, Allah masani.
Wallahi ba za su yi nasara ba. Yanzu dai matsalar da take faruwa wanda akan ta zan yi magana ko na taso zan yi magana shine matsalar Malam Aminu Daurawa, Allah ya saka mishi da alkhairi, wanda ya zo ya yi wasu maganganu dangane da wato muzanta da kuma aibanta matan banza waɗanda suke ainihin wato fasikai ko kuma al'aurorinsu wanda suke ƙazanta ne. Wanda duk wanda ya saurari, na saurari nasiha tun daga farkon yadda ya fara ta har zuwa ainihin wato ta, wanda malam ya zo yana magana ne dangane da abubuwa guda biyar waɗanda su ne abin tinƙaho dangane da duniya. Abubuwa guda biyar wanda ɗan adam ke tinƙaho da su, wanda su in ka ga mutum ya lalace to waɗannan abubuwan ya biyewa ya lalace. Ya kawo a ciki akwai maganar tufafi na alhariri wanda ko da ya fi tsada, wadda tsutsa ce take saƙa shi, wanda malam ya kawo magana akan haka. Ya yi magana akan turare wanda ya ce turaren almiski wanda ya fi kowanne ƙanshi, to kuma kashin wata dabba ce. Sannan ya zo har ya zo kan magana akan maganar idan mutum mata ne suka sa ya kangare wa duniya yana bibiyar matan banza, ya ce to meye ne mace? Da adan ne yake cewa al'aurata babu abu mafi muni a jikinta irin al'aurata. Kuma wannan maganar fa da Malam Daura ya faɗa fa, nassin Qur'ani ya tabbatar da haka.